Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 5.
Ki tunani akan wannan al'amarin, sannan ki duba abin da idon basira. Za ki gane da gaske Jawahir ce kawai ta dace da auren Tarik. Abin da ya tsinta kenan lokacin da ya kawo kansa cikin ɗakin. Sai dai yadda fuskarsa take, kai ba za ka taɓa cewa ya ji ko da makamanciyar maganar da suke yi ba. Yana sanye cikin wasu shegun ƙananan kaya da suka karɓi jikinsa. Yayi wani shahararren kyau tamkar dama don shi aka yi kayan. Ya saka ya bakar suman kansa da wata haɗaɗɗiyar fesin kaf. Hakan ne yasa ba za a iya ganin sumar tasa ba. Sai dai ka hangi sumar da ke kwance lif a ƙeyarsa. Da salama shiga cikin ɗakin ba tare da ya kalli kowa da ke ɗakin ba. Duk kuwa tun kafin shigowarsa ɗakin ya gama jin suwaye a ciki. Na haka gefen mama ya je ya zauna cikin girmamawa ya gaishe da momi da ta katse zancenta saboda ganin shigowarsa. Lafiya lau Tarik, ya kuma wannan abu da ya faru, to Ubangiji Allah ya sa ka shine mafi alkhairi. Amin. Kawai abin da ya ce kenan ya mai da dubansa kan mama, don kwata-kwata baya son zancen ya tsayi. Ya kuma san halin momi sarai da son kutsar zance. Don haka dan kada ma ta sake ce masa komai ya ce yana kallon mama. Barka da wannan lokaci mama. Barka dai Tarik. Kana lafiya? Shi ne kawai abin da ta faɗa. Da tana so su yi magana sosai da ɗan nata, amma wanzuwar momi a wajen ya sa ta kama bakinta kawai. Alhamdulillah, Hidaya ba ta nan ne? Ya tambaya saboda rashin ganin girmawarta bayan hakan ba ɗabi'ar ta bace. Kusan koyaushe ta fi zama a gefen mahaifiyar tasu, sai dai idan sista ɗinta tana nan kuma ya san ba sa cikin gidan ma yanzu haka. Oh, ta fi direba zuwa ɗauko Sultana. Mama ta faɗa, jinjina kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Yana shirin miƙewa, Jawahir da ke sake gyara zama tana tsara yadda za ta yi masa magana ta ce, Barka da wannan lokaci ya Tarik. Sai a lokacin sannan ya ɗaga idonsa ya mata kallo ɗaya kafin ya ɗauke idonsa. Ya ɗan ƙaƙalo murmushi da ya tsaya akan leɓensa ya ce, Barka Jawahir. Daga haka ya mai da dubansa kan mama ya ce, Bari na ɗan fita. To Allah ya tsare, mama ta faɗa cikin kulawa. Amsawa ya da amin yana ficewa daga ɗakin. Jawahir ta bi shi da kallo tana jin wani irin farin ciki na ziyartar ta. Wato duk lokacin da aka ce wannan kyakkyawan haɗaɗɗen gaɗin ya zama mallakinta ita kaɗai, ba ta san kuma wani irin yanayi za ta tsinci kanta ba. Allah sarki, kin ga har yanayinsa ya ɗan canza wallahi. Taimako ɗaya za mu masa mu nuna masa ƙauna ta hanyar aura masa Jawahir nan kurkusa. Ko dan ma ya manta da raɗin da waccan ta sanya shi a ciki. Momi ta sake faɗar hakan bayan fitar Tarik babu daɗewa. Sauke numfashi mama ta yi, ita kam zuwa yanzu ai ya sa ce ta bar maganar nan gaba ɗaya. Ko dan fahimtar da ta yi ba ta da ra'ayi a kai. Dan ita dai haka kawai ta ji haɗin bai kwanta mata ba, musamman kuma da san halin Tarik ɗin, ga kuma abin da ya faru. Amma me yasa baki sami yayanki ko da jikin mata maganar ba? Murmushi momi ta yi kafin ta ce, Ke fa ke ce mahaifiyar Tarik. Ke kika fi dacewa na tuntuɓa da wannan maganar. Idan har ke kika fara masa magana zai fi ɗaukar abin da muhimmanci. Kin fi kowa sanin halin ɗanki shine dalili. To shikenan, Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amin, Mami ta faɗa tana jan amin ɗin cikin farin ciki. A natsa ta ƙarasa fitowa daga cikin ɗakin jikinta a matuƙar sanyaye. Don haka kawai ta ƙi jinin kiran Dada domin da wuya idan na alkhairi ne. Ƙarasawa ta ta nemi waje ta zauna cikin ladabi ta ce, Dada gani. Ƙarasa abin da take yi Dada ta yi kafin ta dawo ta nemi waje ta zauna gefen Baffa ta ce, To ke sai ki fara shiri domin kuwa miki miji. Miji ya zo, bafanki ne ya gan shi kuma ya amsa. Ni ma kuma na gan shi ya mun. Dan haka gobe zai zo sai ki je ku gaisa. Ba da daɗewa za a saka ba, cikin ƙanƙanin lokaci za a yi komai a gama. Dada ta faɗi maganar tamkar da ita mutumin ya tsaya yi magana. Tun lokacin da Dada ta ambaci miji da zuciyar ta buga ba ta tsaya ba. Sai ci gaba da bugawa ta yi. Ta rantsa idonta tana tuna lokacin da suka gabatar mata da Alhaji Baita a matsayin mijin da za ta aura. Daga zuwa siyan nono ba tare da sanin waye shi ba, menene asalinsa, su waye iyayensa. Duk ba san komai ba, haka kawai suka ɗauke ta suka bashi don kawai ya musu barin kuɗi. To idan kuma shi ma wannan ɗin halinsa ɗaya da Alhaji Baita fa. Abin da ya fara zuwa kunyarta kenan, tana jin wani sabon tashin hankali na ziyartar ta. Duk wani tunaninta, burinta da duk wani fatanta bai wuce a ce ta inganta rayuwar 'ya'yanta ba. To idan dai har za su ce ta yi aure, to rayuwar 'ya'yanta fa ya za ta kasance? Ko kuwa wanda suke zaɓar mata a karo na biyu zai yarda ya riƙe mata 'ya'ya? Tunaninta ya katse ne a lokacin da hayaniyar da ake yi a waje take ƙara kusantowa gidansu. Ɓarawo, ɓarawo! Shi ne abin da kafatanin mutanen ke faɗa cikin ɗaga murya. Hakanan kawai ta zai ƙirjinta yana sake bugawa a kan wani barkatai. Daidai lokacin da aka soma buga ƙofar gidan da ƙarfi, wanda ke bugawa yana faɗa. Ina mutanen gidan suke ne? Ku fito min, ku fito tun kafin ba wa mutane umarnin shigowa su yi muku rashin mutunci wallahi ku fito. Ku fito na ce.
Ya ƙare magana yana sake dukan ƙofar kamar da zai jijjige ta. Kusan a tare dukan suka miƙe. Gaba ɗaya suka nufi ƙofar gida don ganin abin da ke faruwa kuma ya riga ya faru. Da na san mutanen da ta gani a ƙofar gidan nasu shine abin da ya sake tsinkar mata daga ba. Ta rintsa idanta tana ambaton sunan Allah. Lokaci ɗaya ta ƙara buɗe idon ta rufe. A daidai lokacin da take sauke idanuwanta akan Habule da ke riƙe da kwalar riga Amir ya ci kukuye ta kamar wanda ke shirin zame masa ita daga jikinsa. Barawo, kunnenta ya sake tsinto wannan kalmar. Ya isa haka, mutumin da ke riƙe da kwalar riga Amir ya faɗa bayan ya yi amfani da hannunsa wajen alamta musu da abin da ya faɗa. Kamar dama shi ya saka su, sai ko kowa ya shiru. Amir, Danin ta faɗa idanuwanta da suka sauya kala akan Amir. Danin ta faɗa idanuwanta da nan take suka sauka akan Amir. Wanda lugude babu abin da zuciya take yi. Na shiga uku ni Hanne, me kuma ya faru? Yara ta faɗa har da dafa ƙirji kamar gaske. Na san zuwa yanzu kun fahimci abin da ya faru. Yaron nan ya min satar zogale, ni kuma wallahi ba zan haƙura ba. Don haka zuwa ne a biya ni kuɗi na abin da ya satar min ɗin. Abule ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. Tunda suka zo wajen kwata-kwata Amir ya kasa koda daga idanuwansa ne balantana ya kalli mutanen da ke tsaye a wajen. Shi kaɗai san yadda kalaman da ake faɗa a kansa suke sukar zuciyarsa. Ya rasa abin da zai yi, ya rasa ya zai yi. Bai san cewa dama mutane irin suke jira a kansa ba sai yanzu da abin nan ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amir, yanzu nan sai da ka nuna halinka a waje? Sata da farar ranar nan? Oh jama'a, jinin Hadiza sun shiga uku. Dada ta faɗa tana tafa hannu. Babu shiri Amir ya ɗaga idonsa ya kalli Dada cike da mamakin maganganunta da suke fitowa daga bakinta. Cikin sauri kuma sai mai da idonsa kan Inna Wuro da ta rintsa idonta cikin rashin sanin abin yi. Girgiza kai ya shiga yi tamkar tana kallon sa. A'a Inna, kar ki yarda da abin da suke faɗa. Wallahi ban masa sata ba. Ɗansa ne ya ce min na je na tsinka tun da ban samu na sayarwa ba. Inna kar ki yarda, wallahi ban yi masa sata ba Inna. Ya ƙara maganar wani ban tausayi. Shi gaba ɗaya abin da mutane ke yi ma bai ɗaga mishi hankali kamar kallon innansa da ya ba, kar ta yarda da abin da suke faɗa. Da Allah rufe mana baki, ɓarawon banza ɓarawon wofi. Wanda ke gefen Habula ya faɗa yana tunkuɗa masa ƙeya. Ya tafi kamar zai kifa kafin ya dawo akan ƙafafunsa. Ya zuwa lokacin zuciyarsa ta yi tauri da yake ganin ba zai iya jure wannan wulaƙancin ba. Wani irin zafi zuciyar take masa. Ji yake kamar ya fasa ihu ko zai ji sauƙin abin da yake ji. Da haka a fusace ya juya ya cakuma wannan wanda ya tura shi ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar mutane ta soma tashi a wajen, kowa da abin da yake faɗa. Tuni ya ƙwace jikinsa daga hannun Habule kamar yadda ya cakuma wuyansa haka shi ma wancan ya cakuma. Suna shirin soma faɗan ya ji an yi karo da hannunsa. Ta ga dakata ya ɗaga hannunsa ya sauke akan fuskar Inna da ta riƙe hannun nasa. Ta girgiza masa kai a sanye, muryar ta ma a sanye ta furta. Rabu da shi, Allah zai saka maka. Ta ƙare maganar tana jan hannunsa. Babu musu ya sake shi har lokacin yana jin yadda zuciyarsa ke ci gaba da wani irin zafi. Gefe guda kuma wani rauni ne a cikinta. Ganin da Habule ya Inna Wuro ta ja hannun ɗanta ya sanya shi saurin faɗin. Ina za ku je ba tare da kun bani kuɗi? Dan ɗauko kuɗi ki bashi. Magana Inna Wuro ce ta katse masa maganar da ya soma ya ja ƙofa yana faɗin. Ato. Kusan a tare suka shige gida su ukun har lokacin Inna Wuro na riƙe da hannun Amir. Dan Allah ka yi haƙuri, ka san halin 'ya'yan yanzu. Ka yi haƙuri amma tabbas zan tsawata masa daidai ba zai ƙara marmarin ɗaukar abin wani ba. Maganar da ta faɗa kenan wadda ta sauka a kunnen Dadin lokacin ta fito daga cikin gida. Hannun ta ɗauke da kuɗi ta miƙa wa Habule. Bata jira ya ce komai ba, ta koma cikin gida tana ci gaba da tariyar kalaman Dada. Babu komai, Habule ya faɗa lokacin da ke ƙara ƙirga kuɗin hannunsa. Ka yi haƙuri. Baffa da tun ɗazu bai ce komai ba ya faɗa yana kallon Habula. Jinjina kai Habula yana kallon mutanen da suka biyo shi ya ce, Ku wuce mu je. Duk sai suka ɗunguma suka bi bayansa. Tare da Baffa suka bi bayansa da kallo har sai da suka ɓace musu da gani. Ƙwafa da ta ja ba tare ta ce komai ba ta shige cikin gida. Babu daɗewa Baffa shi ma bayanta zuwa ciki. A ɗaya ɓangaren kuwa a sukwane da nan ta nemi gefen Amir ta zauna. Yana zaune ne kansa ɗora akan gwiwarsa. A hankali ta kai hannunta ta dafa kafaɗarsa cikin sanyi ta ce, Ɗan uwa. Rantsa idonsa ya yi kafin ya buɗe. Ya ɗago a hankali ya kalli Danin. Girgiza mata kai ya shiga yi yana jin yadda zuciyarsa ke sarewa. Anta wallahi ba sata ne masa ba. Ya ƙare magana yana riƙo hannunta, idanun da suka cika tab da hawaye ta lumshe tana buɗe su a lokaci guda sai ta jinjina kai tana riƙe hannun nasa sosai. Na sani Amir, inna ma ta sani, ka daina damun kanka. Amma kin ji abin da Dada ta faɗa ko? Tun da nake ban taɓa sata ba a rayuwata. Me yasa ne muke rayuwa a cikin wannan gidan na Dada? Babu wanda ke son fa sai mu da kanmu.
Ni ba ɓarawo ba ne Adda, wallahi ba ɓarawo ba ne ni. Sai a lokacin kukan da ita kanta da nan take ƙoƙarin ɓoyewa ya fito fili. Ta ja Amir jikinta ta rungume, ita ma tana fashewa da kuka. Ya isa haka Amir, ya isa. Ta yi ƙarfin halin faɗa. Ci gaba da girgiza kai yayi don tabbas abin da ya faru ya masa zafi. Kukan da yake shi ne kaɗai abin da ya sanya masa zuciya. Ita ma da nan ɗin bata hana shi ba, ta bar shi ya kuka don ta san hakan zai taimaka wajen rage raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Ku daina kuka, insha Allah Allah zai kawo mana mafita nan ba da daɗewa ba. Inna ta faɗa tana haɗa su guri guda ta rungume. Ba ta so ta ba wata alama da za su fahimci ita ma tana cikin damuwar. Sai dai za ta iya cewa abin take ji a zuciyarta ya fi wanda take ji a baya. Ita kaɗai ta san abin da take ji a duk lokacin da kalmar ɓarawo ta faɗo mata cikin kai. Mummunar kalmar da mutane da dama suka kira ɗanta da shi. Kawai sai ta rintsa idonta tana jin yadda Amir ke sauke ajiyar zuciya cikin ƙunar rai. Lalle yau ɗin nan tabbas abin da ya faru ya taɓa zuciyar Amir. Tunda har ya iya yin kuka duk da ƙarfin zuciya irin tasa, duk da ƙananan shekarunsa. Ranar da haka suka wuni babu walwala, cikin sa'a ita ma Dada sai bata kula su ba. Ta ci gaba da harkokinta gaba ɗaya a tsakar gida da ɗaki da ɗaki. Washe gari ta kasance babu makaranta, bin inna suka kasuwa. Ba su dawo gidan ba sai da yamma. Har kuma zuwa lokacin Amir bai koma daidai ba. Da ni da Inna Wuro su ne suke ta yin ƙoƙari wajen ganin sun kwashe damuwar da ya ɗora wa kansa. Kin sanar da shi kin amince? Tambayar da Dada ke jefa mata kenan tun kamun ta ida shigowa sauran gida. Gaba ɗaya sai ta jikinta ya yi sanyi, ta girgiza kai kafin ta ce, Na sanar da shi zan yi shawara, sannan kuma na nemi zaɓin Ubangiji. Inna Wuro ta faɗa a sanyi, cike da fatan Dadan ta amince da hakan. Yanzu hankalinta ba kamar da ba. To ki koma ki sanar da shi kin amince, don wallahi ba shawara muke nema ba. Umarni muka baki. To ki koma ki sanar mishi kin amince, don wallahi ba shawarar ki muke nema, umarni muka baki. Koma ki sanar da shi kin amince, ko kuma yau ɗin nan wallahi ki ga abin da zan miki a cikin gidan nan. Babu ruwan da wasu 'ya'ya da kika tara, wallahi ce miki mutunci zan yi. Da ke dab da sauro ta faɗa tana maka mata harara. Girgiza kai Inna Wuro ta yi ta ce a sanyaye. Dada, ka saka baki malam, wallahi ba kirki ne da ni ba. Kada ki bar mana da wannan damar. Dada ta faɗa tana kallon Baffa da ke zaune a tsakar gida. Daga idon sai ya kalli Inna Wuro ya ce, Kin ga, koma ki ce masa kin amince. Mun riga mun zaɓa miki shi. Babu buƙatar wani tunani kuma. Daidai da zuciya take bugawa haka bai hana ta juyawa ba. Kafar da wani rawa take yi lokacin ta bi umarnin mahaifinta wajen komawa wajen mutumin. Har ya shiga cikin mota ya tayar, sai ya hangi Inna Wuro ta fito. Sai ya kashe motar cike da mamakin abin da ya fito da ita bayan sun yi sallama. Kai tsayen da take a tsaye ya nufa yana kallon ta. Ina so mu yi wata magana. Inna Wuro ta faɗa jiki a matuƙar sanyaye. Ita kam ta rasa wannan wace irin kalar rayuwa ce. Ta rasa mafita a rayuwarta. Tana so ta inganta rayuwar 'ya'yanta, sai dai da alama Dada na so ta yi mata cikas. Maimakon a ce yanzu haka magana auren 'yarta ake yi, amma wai a ce nata ake yi? Bar san dalilin Dada na saka mata ido haka ba. Bar san me udan Dada akan dole sai ta yi aure ba. Ikon Allah, ina sauraron ki. Alhaji Abubakar ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. Sauke numfashi Inna Wuro ta yi tana tunanin ta inda za ta fara. Sai dai kawai ta yi ƙundin bala wajen soma faɗin. Ina da 'ya'ya biyu. Ina neman alfarma idan har za ka aure ni, ka bani na taho da su. Ni ba zan ɗora maka komai ba, zan dinga kula da su, zan musu da abin da suke buƙata. Ni da burina kawai ka amince na zo da su gidanka. Cikin matuƙar farin ciki ya ce, Ina nufin idan har na amince da hakan kin amince za ki aure ni? Rintsa ido Inna Wuro ta yi kafin ta shiga jinjina kanta a sanyaye. Murmushi yayi har cikin ransa yana jin daɗi. Ya buɗe baki a nutse ya soma faɗin. Ni da baki guje ni ba, duk da ina da 'ya'ya kika kuma amince za ki kula da su, me zai hana ni ma na ki kula da naki? Idan har kin amince da aure na, ni mai iya haɗa 'ya'yan naki da nawa in kula da su insha Allah. Wani irin sanyi ta ji yana ratsa zuciyarta. Farin cikin da ta daɗe bata tsinci kanta a ciki ba, yau shi ta ji. Har bata san lokacin da wani irin sanyayyen murmushi ya subuce akan fuskarta ba. Ta furta, Alhamdulillah. Ta buɗe idanuwanta a nutse, ta kalli Alhaji Abubakar, murya tana bayyana da farin cikin da take ciki. Na amince, Allah ya tabbatar da abin da yake alkhairi a gare ni. Ta ƙara magana tana lumshe idonta, a ranta tana fata hakan ya zama mata alkhairi, kamar yadda take fata kullum a rayuwarta. Kuma wani irin hali ne da Alhaji Abubakar ɗin idan har tana tare da 'ya'yanta abin zai zo da sauƙi. Ta kuma san insha Allahu zai taimaka ya taimaka mata wajen kula da rayuwar 'ya'yanta. Kusan a tare suka sauko daga cikin motar. Dukansu fuskar su ɗauke da annurin da ke bayyana da farin cikin da suke ciki. Hidaya ce sanye cikin doguwar riga da ta matuƙar amsar jikinta. Ta kuma haska kyakkyawar fatar fuskarta mai kama da ta Tarik. Gefe wata budurwa ce wadda a kallon farko za ka iya kiransa da sa'anni.
Ko ma kai tsaye ka kira Hidaya da babba saboda ta fi Sultana cika ido. Sai dai a zahiri Sultana ta ba Hidaya kusan shekaru 2 ne, wanda a ido ba za ka taɓa faɗa ba idan har ba faɗa maka aka yi ba. Uwa uba kuma yadda suke abubuwan su tare, kusan komai tare suke yi. Kai tsaye idan baka kira su da tagwaye ba, to za ka kira su da sa'annin da suka fito daga gida ɗaya. Na yi matuƙar kewar gida, Sultan ta faɗa tana murmushi. Ita ma Hidaya murmushin ta yi kafin ta ce, "Ki bari kawai Sisi, shi kanshi gidan ya yi kewarki." Ta ƙare dimple ɗin da ke gefen kumatunta na lotsawa. Daidai lokacin da wata babbar mace sanye cikin wata hamshakiyar atamfa ɗinkin bubu ta fito daga cikin motar da Hidaya ta fito daga ciki. Kunnen ta kare da waya tana amsawa, idanuwanta sanye cikin gilasis, hannunta kuma ɗauke da jakar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Ba tare ta dubi inda 'yan matan ke tsaye ba, kai tsaye ta wuce sashenta tana ci gaba da amsa wayar. "Sultana, bari na je, ki fara zuwa ki huta yanzu dai," Hidaya ta faɗa tana kallon Sultana. Girgiza kai tai kafin ta ce, "A'a, ni kam sai na fara zuwa na gaishe da Dadaji. Tunda dai yanzu haka Abi baya cikin gidan nan." Dariya Hidaya tai kana ta ce, "To shikenan, mu je." Daga haka suka mai da akalarsu zuwa sashen kakar tasu. Daidai lokacin da Tarik da abokinsa Abdul suke dab da ƙarasowa wajen. Kirjin Sultana ya buga, ta rantsa idanuwanta tana ambatan sunan Allah daidai lokacin da suka ƙaraso. "Ya Tarik," Hidaya ta faɗa, kyakkyawan murmushin nan da ke ƙara wa fuskarta kyau kamar koyaushe yana kan fuskarta. "Da alama shi kaɗai kika gani," Abdul ya faɗa yana kallon Hidaya, a lokaci ɗaya yana ɗage girarsa. Dariya kawai ta yi tana gaishe da Abdul ɗin. "Ya Tarik, barka da wannan lokaci," Sultana ta faɗa tana jin kewar yayin nata. "Barka sweet sis, kin da lafiya?" Jinjina kai tai kafin ta ce, "Eh, na yi kewarka sosai," ta faɗa kawai dan ta so ba a gaban abokinsa ba ne da hugging ɗinsa za ta yi. Sanyayyen murmushin nan nashi akan fuskarsa yana nan ya amsa da, "Miss you more, Sulti." Sai a lokacin sannan ta mai da duban ta kan Abdul ta gaishe shi. Tunda ta masa kallo ɗaya bata sake ba, domin kwata-kwata ba ta iya jure kallon nasa. Daga haka ba su ƙara mintuna masu yawa ba Sultana da Hidaya suka wuce sashen Dadaji, yayin da Tarik da Abdul suka wuce. Tun kafin su ƙarasa shiga ciki ta dafa a guje tana faɗin, "Dadaji tawa," ta faɗa tana runguma tsohuwar da ke zaune a kan lallausan kafet ɗin da ke malala tsakiyar ɗakin. "Ko ni ɗiyar babana, yau ga Sultan na neman karya ni." Ta ƙare tana yamutsa fuska. "Kai Dada, tsananin kewarki ne fa." Sultan ta ƙare magana tana turo baki. "Eh, dole aiki kewa ta mana. Ke ni ba wannan ba, tunda dai yanzu Allah ya kawo mini ke lafiya, maza tashi ki shiga kicin." "Kai Dadaji, daga dawowa ta?" Ƙare tana waro ido, ta a baki Dadaji tai ba tare ta ce mata komai ba. Sultan ta sake faɗin, "Ga Hidaya nan babu gajiyar komai a tare da ita." "Ni rabon da wannan malalaciyar." Dadaji ta ƙare tana auna wa Hidaya harara. Dariya Hidaya tai tana faɗin, "To shi kenan ai, ki bari Sultan ta shiga tsakaninmu. Ni dai babu ruwana." Ta ƙare magana tana gyara zamanta. Dariya Sultana har ma da Dadajin suka yi jin abin da Hidaya ta faɗa. A ɗaya ɓangaren kuwa, cikin ƙanƙanin lokaci aka tsaye da ranar auren Inna Wuro da Alhaji Abubakar. Babu daɗewa Inna Wuro ta sanar da su Dani canjin da suke ƙoƙarin samu. Za su bar ƙauyen gaba ɗaya zuwa can wani waje su rayu. Farin ciki kamar su taka rawa haka suka ji. Ko babu komai za su rabu da Dada, matar da zuwa yanzu suka fahimci cewa kwata-kwata ba ta ƙaunar su. Ba ta son duk wani abu da ya shafe su, musamman ma dai Amir da tunda abin nan ya faru ya ɗauki gaba da ita. Sai da Inna Wuro ta fahimci abin da yake faruwa sannan ta tsawatar masa, shine ya sassauta saboda gudun ɓacin rai innar tasu. A ƙofar gidan ya fakin motarsa kamar koyaushe yana sanye cikin ɗinkin babbar riga. Bai kai mintuna 3 da tsayuwa ba, Baffa ya fito daga cikin gidan. "Ƙaraso ciki mana, ai yanzu ka tashi daga baƙo, ka zama ɗan gida. Kwana nawa ya rage yanzu?" Baffa ya ƙara magana yana murmushi. Shi ma murmushin Alhaji Abubakar yayi kafin ya gaishe da Baffan cikin girmamawa. Ya amsa yana ɗan yin gaba don babu Alhaji Abubakar damar shiga gidan. Babu musu ya bi bayansa, cikin ransa yana saƙa lalle ko ma menene dalilin kiran yana da matuƙar muhimmanci tunda har aka umarce shi da shiga cikin gida. A sauro suka dakata, Baffa ya nuna masa wata tabarma ya ce, "Bismillah." Babu musu Alhaji Abubakar ya tuɓe takalmansa ya nemi waje ya zauna bayan ya tattare babbar rigarsa. Baffa da takamaimai bai san dalilin kiran ba ya shiga gidan don kiran Dada. Tun kafin ya ƙaraso ta ce, "Mu je, ai na shirya ma." Ta faɗa tana gyara zaman gyalen da ta yafa a kanta. Sai dai gaba ɗaya ta kwashe shi zuwa kan kafaɗarta har rigar jikinta kana gani. Babu musu ya juya ya bi bayanta domin har ta riga shi fita. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.